Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnatin Kano ta ba da umarnin mikawa majalisar shura korafe-korafe akan Malam Lawan Triumph. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamnatin jihar Kano ta umarci majalisar shura da ta yi nazari tare da ba da shawara kan korafe-korafe da suka shafi Sheikh Lawan Triumph da ake zargi da yin batanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A ranar Laraba ne wasu masu zanga-zanga suka yi tattaki zuwa gidan gwamnati suna neman gwamna ya saka baki kan lamarin. A jawabinsa, gwamna Abba Kabir Yusuf ya bukace su da su mika kokinsu da rubuta kokin nasu a rubuce, yana mai cewa za a ɗauki mataki a kai bayan sun mika a rubuce. Sai dai a wata sanarwa da mai magana da yawun sakataren gwamnatin jihar Kano Musa Tanko ya fitar a ranar Alhamis, ya bayyana cewa gwamnati ta karɓi korafe-korafen da dama daga ƙungiyoyin addinin Musulunci akan kalamai da Triumph ya yi a Kano kwanan nan. Mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bayar da izinin mika korafe-korafen zuwa ga majalisar shura ta jihar Kano domin ci gaba da nazari da ba da shawarwari. Tanko ya ce ofishin sakataren gwamnati ta jihar ne ya karɓi korafe-korafen daga ƙungiyar kamar haka. Na farko, Fityanul Islam ta Najeriya, Tijjaniya Youth Entertainment Forum, Interfaith Parties for Peace and Development, Sairul Galbi Foundation, Habbullah Mountain Foundation, Limaman Masallatan Juma'a ƙarƙashin tafiyar Kadiriya, Kwamitin Malaman Sunna na Jihar Kano, Muttaka Ahbab Al-Sufiya. Sakataren gwamnatin jihar Kano Umar Faruk ya umarci a madadin gwamnati jihar Kano cewa a mika dukkan korafe-korafe da aka karɓa zuwa ga majalisar shura domin cikakken nazari da ba da shawara. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.